Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda girgiza kai ta yi da sauri. "Wallahi ina son ka, wa zai ganka ya ce baya so? Ai ko 'yar gidan shugaban ƙasa ce iyaka." Dariya ai wanda ya ƙara bayyana haƙoransa kyawawa a waje. "Shikenan Asiya, na ji daɗi da kika aminta da ni ba tare da kin bani wahala ba. Allah ya miki albarka. Ina ce zaki aure ni." Hawayen farin ciki ne ya zubo a idon Asiya. A razane ya jiyo ya dube ta. "Lafiya Asiya, kike hawaye? Ko kalmar da na faɗa miki ce bata miki daɗi ba?" Sai da ta yi kukanta mai isarta kafin ta ɗago ido. "Wallahi kukan farin ciki nake yi, domin Allah ya amshi roƙona tun ba a je ko ina ba. Yau gani zan auri babban mai kuɗi, mai babban moto, kuma wanda ya zarce ajin duk wata mace. Wallahi na amince zan aure ka, ko da kuwa a gidanmu ba za a yadda ba." Hannu Asiya ta ɗaga tana ƙara godiya wa Allah. "Kai, amma har na rasa me zan ce wa Ubangiji na. Ina ƙara godiya a gare ka da ni'imar da ka yi min. Tun jiya nake cikin baƙin ciki, sai gashi lokaci guda ka yaye min. Gaskiya bawan Allah ka kyauta, ban san da me zan yi maka godiya ba." "Kar ki damu Asiya, ni ne da godiya tunda aka karɓi tayina kuma kika amince da buƙatata. Zan faranta miki kamar yadda kika yi min. In dai moto ce har taki zan saya miki, wannan ai ba wani abu ba ne. Gida kuwa sai wanda kike so zan saya miki." Pigeon hole ya buɗe ya ɗebo kuɗi masu dama ya miƙa mata. "Gashi, ni sunana Mahmud." Hannu ta sa ta karɓa tana godiya. "Kar ki damu, babu godiya tsakaninmu. Ke dai ki riƙe amana, kar ki zo ki guje ni daga baya." "Haba, insha Allah, kar ma ka damu da wannan. Ai ka riga ka samu karɓuwa a zuciyata. Yanzu sai yaushe?" "Kar ki damu, zan faɗa miki. To kana da namba ta ce?" "A'a, jira nake ki bani yanzu." Karanto mishi ta yi loda cikin wayar shi. Kuɗin da ya bata ta sa cikin jaka, ko ƙirgawa bata tsaya yi ba. Murfin motar ta buɗe ta fita, ɗaga mishi hannu ta yi ta tsallaka har ta shiga layin gidansu. Yana tsaye da moto bai kauce ba. Buba yana hango ta yi sauri ya sha gabanta. "Haba Asiya, wai me na miki ne tun jiya nake kiran wayar ki kin ki ɗauka? Baki san a halin da nake ciki ba? Haba Asiya, ki tausaya wa rayuwata mana." Wani kallon banza Asiya ta yi mishi. "Buba kenan, kai yanzu a tunaninka zan amince na aure ka? Haba Buba, ai wallahi wuce nan. Ni na ɗauka mutunci ne tsakanina da kai, ashe kai ba haka ka ɗauka ba. To bari in faɗa maka gaskiya, ba zan aure ka ba Buba, domin ban taɓa sa wa raina hakan ba. Don Allah Buba, ina ganin mutuncinka na abubuwa da dama da kai min a rayuwa. Don haka ina so ka ja mutuncinka, na roƙe ka." Wucewa ta yi. "Asiya, Asiya!" Buba ya kira ta amma ko waigawa ba ta yi ba. Dafa kai kawai yayi cike da takaici ya koma wajen sana'ar shi. Gaba ɗaya zuciyar shi zafi take yi mishi. "Allah kana gani ina ƙaunar Asiya. Na gama ƙwallafa raina a kanta. Ya Allah ka kawo min mafita." Sallama ta yi ta shiga gidansu. Umma tana jin shigowarta ta fito. "Ke Asiya, ina kika fito? Tun yaushe aka tashe ku a makaranta sai yanzu kika ga damar dawowa? Barki ta kai kusan awa guda a gidan nan. Ki faɗa min ina kika fito." "Wallahi Umma, makaranta na fito, ban biya ko ina ba." Allah ya kyauta. Wannan shine karo na farko da ƙarshe da zaki ƙara kaiwa ƙarfe 2 baki shigo gidan nan ba. Ki yi haƙuri Umma, ba zan sake ba. Ɗakin su ta shiga, Barki tana zaune tana karatu. Uban bata ce mata ba, ta shige ta cire uniform. Kuɗin da Mahmud ya bata Asiya ta zuba cikin akwati, ko ƙirgawa bata yi ba. Fita ta yi ta ɗauro alola ta zo ta haye sallaya. Addu'a sosai ta yi akan Allah ya bata Mahmud, domin wannan shine mafarkinta. Da mamaki Balki take kallonta. Yau Asiya ta hadda jinkirtawa bayan ta idar da sallah. Lalle maganan auren yaya Umar ta shige ta. Sai ƙarfe 3 ta samu ta tashi a sallaya ta ɗauko tuwo. Murmushi ta yi ta gutsuri tuwon ta kai baki. Ayya, ba komai, lokaci yayi kusa in rabu da cin gaya. Wanka ta tsala ta sa doguwar rigan atamfa ta fito ta maki a tsakar gida tana waƙe zuciyarta farfarin ciki. Kamar wacce aka zabura haka ta miƙe tana lissafi. Yanzu idan gidan nan nace zan gyara musu, ai za a ɗau lokaci. Komawa ta yi ta zauna. Ba komai, gidan bene kawai zan saya musu a GRA, ko da hawa ɗaya ne, su ɗan jalabta kafin komai ya kammala. Amma abin kunya ce kamar ni Asiya, Nasir, yan uwan Mahmud su zo ɗauka ta a nan gidan. Lallai akwai raini, ya zama dole na saya musu gida kafin lokacin. Umma kan da mamaki take kallon Asiya, ko da yarinyar nan ta yi gamo ne, domin dai ba lafiya ba, ita kaɗai ta yi ta lissafi ya tsinta a hannu. Allah ya kyauta. Sannan tunda ta shigo gidan fuskar ta ɗauke da fara'a ce, to ko dai ta samu wanda ya faɗa mata gaskiya ne a makaranta akan batun auren Umar. Amma yarinyar nan ta fita a hargitse ta dawo da farin ciki, abin akwai mamaki. Allah dai ya kyauta. Murmushi kawai Asiya take yi tana waƙenta cike da annashuwa. Balki kuwa babu abin da ya sake haɗa ta da Asiya, domin ta ɗauki alwashi da bin shawarar da Smart ta bata.
Baba yana dawowa Asiya ta miƙe ta bi shi ɗakin Umma, durƙusawa ta yi akan gwiwarta, "Don Allah baba, na zo na baka haƙuri ne akan abin da na yi jiya, insha Allah ba zan sake ba, kuskure ne." "Shikenan Asiya, ba damuwa, Allah ya sa da gaske kike yi." "Baba, da gaske nake yi." "To ina so ki yi haƙuri ki karɓi wannan zaɓin da yayi Jummai ta yi miki. Na tabbata za ki ji daɗi albarkacin biyayyar da kika mana. In ban da yaranta, ni ban ga abin ƙi a gun Umar ba. Duk abin da ake nema wajen miji, mijin ƙwarai yana da 70%. Idan batun addini ne, alhamdulillah yana kwatantawa. Umar yana tsaye da ibada kuma kamili ne, ya riƙe kanshi. Haka idan mu'amala ce tsakanin shi da jama'a, ba shi da matsala. Wallahi Asiya, ba alfahari ba, na tabbata Umar zai riƙe ki sosai. To don haka ina so ki kwantar da hankalinki, yadda cewa ba za mu taɓa haɗa ki da abin da zai cuce ki ba." "Haka ne baba, na amince, kuma Allah ya sa haka shine alkhairi. Amma baba, ina so ka kira Saifu ka sanar da shi saboda kar ya ce an yaudare shi, tunda ya ce min kun yi magana da shi har ya sanar a gidansu. Ni ban san ya zan faɗa mishi wannan labarin ba. Gashi ba waya gare ni ba, amma akwai namba ɗin shi da ya bani tun ina Misau." "Haka ne Asiya, kin yi tunani, amma ba komai, ki ajiye, zan karɓa idan komai ya daidaita. Ina so zan je Misau ɗin idan na samu kuɗi. Allah ya miki albarka, tashi ki je." "Na gode baba." Miƙewa ta yi ta shiga ɗakin su. Ba ƙaramin haushin Balki take ji ba yau domin ta kasa ko motsi, ba ƙaramin haushi Balki take ji ba yau domin ta kasa ko motsi a ɗaki. Ko da yaushe tana kwance. Duk hanyar da za ta bi ta yaɓa wa Balki magana, Balki bata bata fuska ba. Haka ta kwanta bacci ba wai don taso ba. Murmushi ta yi ganin foton fuskar Mahmud yana mata gizo, kyawawan idanuwan shi cikin idanta. Cike da tunani bacci ya ɗauke ta. Balki kuwa tashi ta yi akan katifa, ta je ta ɗauro alola, ta zo ta kwanta gefen Asiya. Tunanin yaya Umar ne cika mata zuciya. "Allah sarki masoyi, yau tsawon kwana 3 kenan ban saka ka ido na ba. Na yi kewar ganin ka, ka yi nisa da ni. Ina so na san halin da kake ciki." A hankali hawaye masu zafi suka fara sauka akan kuncinta. Addu'a ta yi, ta shafa ko ina na jikinta, ta kwanta. "Inna lillahi, na shiga uku," kalmar da Asiya ta faɗi kenan ganin ta cikin wani irin baƙin daji ita ɗaya. Gaba ɗaya tufafin jikinta ya koma baƙi kirin. Duban jikinta take cikin tsananin tashin hankali take faɗin, "Na shiga uku." Dajin ne yayi wani irin girgiza. Tuni tsuntsaye suka fara shawagi a sararin samaniya, da alama wani abin tsoro ne ke zuwa. Wata mata ce sanye da fararen kaya, ta lulluɓe kaf jikinta, babu abin da kake gani sai ƙwayar idaniyarta. Hannu ta ɗauka, hannunta ɗauke da wata gwal ɗin sanda ta bayyano. Cike da izza ta iso, da alama kowace ce akwai jinin sarauta jikinta. Ƙara masowa ta yi gab da Asiya, cikin wata iriyar murya mai ban tsoro ta fara magana. "Wato ke ba isa a faɗa miki zance ki ɗauka ba ko? Saboda kina tunanin kin fi kowa taurin kai da rashin kunya ko? Sa'ar ki ɗaya, ina da buri a kanki, amma da ba zan taɓa tunasar da ke wannan saƙo ba. Kuma wannan shine karo na farko da ƙarshe da zaki ƙara samun taimako na. Shi ma zan yi ne saboda cikar burin ɗan uwana. Asiya Nasir," ta faɗi da ƙarfin gaske wanda sai da dajin gaba ɗaya ya amsa. Cike da tsoro Asiya ta ja baya, wani irin dariya ta sake, daga bisani ta yi shiru. "Wato ke ga mai son kuɗi ko? An baki kyauta kin sa hannu kin karɓa. To ina mai baki umarni ki gaggauta ɗaukar wannan kuɗi ki mayar wa mai shi nan da awa 24. Muddin kika sake kwanciya bacci baki ɗauki kuɗin nan kin mayar mishi ba, to ni babu ruwana. Duk wanda ya ɗebo da zafi bakin shi. Wannan kuɗi masifa ce a gare ki, ki hanzarta rabuwa da shi. Idan ba haka ba kin karɓi kuɗin da zai zamo tashin hankali ga rayuwarki." Dariya ta sa mai ƙarfin gaske ta ɓace. Firgit Asiya ta miƙe akan gado, gaba ɗaya ta haɗa gumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk nauyin baccin da Balki take sai da ta farka domin numfashin Asiya da ke fita da ƙarfi. "Lafiya kuwa Asiya?" Kallon Balki ta yi, ido duk sun fito. "Ba komai, mafarki na yi mai ban tsoro." "To ke ma adda kullum sai Umma ta ce miki kina addu'an bacci, amma sai ki kwanta abinki. Kuma shi addu'a makari ce, wallahi da kin yi ba za ki yi mafarki mai muni ba, domin mafarki mai muni shedanu ne suke asasa maka. Sai ki yi addu'a ki koma bacci." "Kai Balki, anya zan iya?" "Ba komai, ki yi addu'a kafin ki kwanta. Sannan duk abin da kika gani cikin mafarki mai muni, da zaran kin farka ki yi addu'a Allah ya sa ya zama alkhairi. Sannan sai ki canza kwanciya gaba ɗaya, ki canza hannunki gaba ɗaya wurin kwanciya. Na gode Balki. Addu'a ta yi ta kwanta, zuciyarta fal tsoro da wannan al'amari. To ko dai akwai masu bibiyarta da asiri ne wanda ba su ƙaunar ganin ci gabanta, ko ma dai menene, ba za ta rabu da Mahmud ba, domin zuciyarta ta aminta da shi, kuma tabbas akan shi ake mata tokaciya, domin shi kaɗai ne kawai ya bani kuɗi. Haka ta rinƙa zulumi cikin ranta, a haka har bacci ya ɗauke ta.
Tana tashi da asuba akwati ta fara buɗewa, kuɗinta suna nan cif. Barki tana fita alola ta fito da su domin ƙirgawa. ₦50,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ne Asiya. Ni ne riƙe da 50,000? Zufa ce kawai take karyo mata. Yanzu ina zan saka wannan kuɗi domin sun fi ƙarfin kashewa ta. Idan an haɗa da kuɗin Uzairu da ta Sumati, ina da kusan 70,000 fa kenan. Ya zama dole na buɗe asusu a banki wannan kuɗin na tara su domin za a iya ganewa, ban san yaya zan yi ba. Ko da yake ai Muhammad zai fara zuwa da zaran komai ya daidaita, amma duk da haka akwai matsala. Da wannan tunanin ta mayar da kuɗin ƙasan kayanta. Dan kwali ta ɗaura ta fito ta yi alula. Ƙarfe 8 suka kama hanyar Islamiyya. Sun ci sa'a ba a tsare su ba, kowace ajin su ta nufa. Malam Muhammad yana shigowa ya tambayi Asiya ya jiki. Da sauƙi ta amsa. Ana tashi Asiya ta ki komawa gida, roƙon Barki ta yi akan ta kawo mata abinci. Komawa ajin su ta yi ba kowa, nan ta nemi bencin ƙarshe ta zauna, wayarta ta ɗauko, nan ta ga miss call ɗin, miss call har guda duk sabuwar namba ce. Murmushi ta yi, tabbas wannan namban ta Muhammad ce. Kira ta yi har ta tsinke ba a ɗaga ba, za ta maimaita wata kiran ta ƙara shigowa. Ɗauka ta yi ta ƙara a kunne. Amincin Allah su tabbata a gare ki ya farin cikin zuciyata. Rufe ido ta yi tana jin wani sanyi har cikin ranta. Wa alaikas salam, an yi ni lafiya? Alhamdulillah Asiya, ya Islamiya? Wai kai komai nawa ka sani ne? Haba Asiya, ni fa masoyi ne a gare ki. Na ce ki daina damuwa. Kika sani ko na sa tsaro ne a kanki saboda samari irin su Buba masu tsare ki? Na shiga uku. Yanzu har Buban ma ka san da shi? Na sani Asiya, ai dole na san da su. Na ga suna so su ƙwace min gimbiyata. Kin ga dole na saka tsaro sosai. Murmushi ta yi, ba komai, ai in dai su ne kar ka damu. Asiya, dole na damu saboda ban san ko kina son shi ba. A'a, ni kan bana son Buba, ban taba ma son shi ba. Dariya yi, ke dai kawai saboda mai black market ne shi yasa kawai matsalar ki. Kuma ke kina son mai gidan bene wanda zai baki kuɗi da moto. Eh, lallai munafukai sun yi asara. Yanzu har wannan zancen sai da aka gaya maka? Haba gimbiya, dole sai munafiki ne zai faɗi min wannan magana? Haba Asiya, kalmar bai yi min daɗi ba gaskiya. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Shikenan, ki daina, kin ji? Yawwa, ka san me? Wallahi jiya na yi wani mugun mafarki. Haba, me ya faru? Wata na gani cikin mafarkin tana yi min tokaciya akan kuɗin da ka bani, wai kan na ci. Shiru yayi bai ce komai ba. Baka ji na ne? Ina jin ki, so nake na ji ƙarshen labarin. To ai iya mafarkin kenan. To ke me kika gani kenan? Ba komai, kawai na faɗa maka ne. Ke baki san mafarki ƙarya ba ne? Na sani, ƙanwata ma ta faɗa min. To shine kike damuwa har kika sa a ranki? Ba haka ba ne, kawai na sanar maka ne tunda akan ka na yi. To shikenan, kar ki damu, wannan duk shirme ne. Wataƙila cikin ƙawayenki ne wata ke so ta raba mu. Kai haba, ai ni duk ƙawayena babu mugaye, kowace zaman lafiya muke da ita. To wace ce ma ta san ka bare ta min hassada? Da wa na yi hiranka? Wallahi ko da Barki ban yi ba. Haka ne, to a bar maganar. Na ga kamar kina jin yunwa. Murmushi ta yi, ina ji, amma na sa ƙanwata ta kawo min abinci, na tabbata tana hanya. Gaskiya Bilkisu bata kyauta min ba da za ta barki da yunwa, amma ba matsala, daman na fito restaurant yanzu, dan siya miki abinci sai na kawo miki. Yanzu na fito restaurant na saya abinci, yanzu ki fito sai na baki. Na fito kamar yaya? Ka bari ka iso mana. Ai akwai rana, kar ki damu, dama ina kusa da ke. Kin san ba zan iya haƙuri ba, duk inda kike ina nan, ki fito ganin nan. Miƙewa ta yi cikin zumuɗi ta fito. A jikin bishiyar dalbejiya ta hango shi riƙe da babban leda. Kama baki Asiya ta yi ta ƙarasa. Ni kan Mahmud za ka sa na fara tsorata da kai. Dariya ya yi, haba gimbiyar mata, tsoron meye kuma? To ai da mamaki, ta ina ka san makarantar nan? Biyo ki ne da safe baki sani ba, ina so in ga matata. Lallai al'amarinka akwai abin tsoro. Dan ɓata rai yayi, kar ki ƙara faɗin wannan kalmar a kaina. Ni ba abin tsoro ba ne, masoyi ne a gare ki. In ga karɓi ki koma makaranta. Don Allah ka yi haƙuri idan har kalamai na ya ɓata ma rai. Ba komai Asiya masoyiya. Hannu ta sa ta karɓa, juyawa ta yi ta shiga makaranta. Sai waiwayen Mahmud take yi, yana yi mata murmushi. Aji ta koma ta buɗe ledar, zaro ido ta yi ganin abin da ke ciki. Shawarma ce babba guda ɗaya, sai boga da tsire a kunshe, ga katuwar kwaf mai sanyi. Cire hijabi ta yi cike da farin ciki ta fara kai loma, tana mai yaba soyayya irin ta Mahmud. Tana cikin ci Balki ta yi sallama ta shigo. Iye, sa'ad da daɗi ne haka aka samu daga ina? Wallahi Balki, wani saurayi ne shine ya kawo min. Kin ji daɗi ai. To ai sai To ai sai na maida wannan gida ko? Gashi ba yawa ba, ki bari kawai, ni ma na ji mamaki kawai ganin shi na yi da ita. To Allah ya kyauta. Yanzu ya za a yi da abincin? Ki ajiye, ba komai. Balki, ɗan zauna ki ci mana. In ya so abincin sai ki ba wa yaron malam. Haka Balki ta yi bismillah ta zauna suka ci tare. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai.